مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da wannan lokaci ta yammacin wato ainihin Alhamis. Yau Malam Cindo 20 daidai ga watan wato Rabi'ul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda ya yi daidai da wato yau 5 ga watan wato 10 miladiya 2023. To za mu ci gaba da karatu a cikin littafinmu na wato Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na wannan babban malami Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya yafe masa, insha Allahu rabbi. Abinda za mu karanta daidai Allah ya amfanar da mu. To in ba a manta ba mun tsaya a ina da mu tashi, wato babul masajidi ko babul masajidi. To idan an ce almasajid ana nufin mawdu'us sujud, ma'ana mawdi'us sujud, wurin da ake yin sujada. An gane? Ainan masallaci ne ko sai aka ce masjid. Masjid, almasjid jam'insa shine ake cewa almasajid. An gane? Almasajid shine jam'insa. An fahimta? Shine almasajid ana nufin wuraren da ake yin sujada, wurin da ake yin sujada. To amma ana nufin sallah ne ai, wurin da ake sallah, amma sai aka kiraye shi da wurin da ake yin sujada. Me dalilin da yasa aka ce wurin da ake yin sujada? Me waye san dalili? Ba a ce wurin sallah ba, sai aka ce wurin da ake sujada, masujadanta, wurin da ake sujada. Waye san dalili? Bismillah. Guraben sujada? A'a, to ai sallah ake yi. Ba akwai a cikin sallah ba akwai tsayuwa ba? Akwai iqama. Me yasa ba a ce wurin da ake iqama ba? Akwai Allahu akbar na shigan sallah. Me yasa ba a ce wajen da ake cewa Allahu akbar ba? A cikin sallah akwai karatun Alqur'ani. Me yasa ba a ce wajen da ake karatun Alqur'ani ba? A cikin sallah akwai tsayuwa. Me yasa ba a ce wajen tsayuwa ba? A cikin sallah akwai zama, akwai ruku'i, duk ba a faɗa ba sai aka ce wurin da ake yin sujada, almasajid. Kuma a Qur'ani ma Allah ya ce wa innal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ko ko wa annal masajida wata qira'a ne ko? To me yasa ba a ce komai ba sai aka ambace? Ba a ce almarka wajen ruku'i. Me yasa ba faɗa ba? Saboda girman sujada. An gane? Yawwa, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. An fahimta? Sujada duk a cikin ibada, a cikin sallah tafi kowanne. A cikin sallan kuma gurin da kafi ganawa, madaran ganawa da Allah shine wajen da kake sujada. Ai shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku dage da ƙoƙarin yin addu'a a cikin sujada. An gane? Kuma duk wanda yake son ya ji ya gana da Allah sosai, ya ji gashi ga Allah, ya ji daɗin rayuwarsa, ya sa goshin shi a ƙasa. An gane? To shi yasa sujada da kuke kallo duk a cikin ibada babu wajen da tafi a ciki kaman sallah. A sallan kuma babu abun da ya kai lokacin da ka sa goshinka a ƙasa. Iya ƙasƙantuwa tana cikin sujada ai ko? Mewa ana fahimta? Iya ƙasƙantuwa ta ƙare a cikin mene? A cikin sujada. Domin lokacin da ka yi sujada, ka riga ka gama zuba a ƙasa. Dama ai ta sallah ai ƙasƙanci ce, ko ba ƙasƙanci ba ne? Amma ma waye? Ma Allah. An gane? Ita sallah ai ƙasƙanci ne, to amma ƙasƙancin ma waye? Ma Allah. Tun daga lokacin da ka je ka fara alola da ka wanke wasu wurare ka kaskanta. Na fata mun fahimta. In ka idar ka daga hannu, in ka idar ba ka daga hannu ba kai kuskure ne.
Wanda suka ce a ɗaga hannu, kaga bai tabbata ba ko? Wanda muka gama alula ka ɗaga hannunka haka ba a yi, ko ka ɗaga kanka sama, duk bai inganta ba. In ka idar ka ɗaga, wato ka ɗaga bakinka ka yi addu'a. An gane? In ka yi addu'a, ba ina nufin ka ɗaga bakinka sama ba, a ka yi addu'a nake nufi. Kar wani ya ɗauki wani tsarin bid'a. An fahimta? Yawwa, kuskure ne. Ina nufin ka yi addu'a in ka idar, kaga duk kaskanci ne. Ka kama tafiya kuma da ka je sallan, aka ce kana tafiya cikin nutsuwa, kar ka ce komai. Sallan kawai ka sa a gaba, ka dinga addu'an da ake yi na tafiya sallah, na tafiya masallaci. Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran wa fi sam'i nuran, har zuwa ƙarshe ko? Ka karanta wannan, ka tafi masallacin, ka zo shiga kuma ka sa kafan dama ka shiga da shi, kuma ka yi addu'an da ake shiga. Sannan kuma in ka tafi ka kaskanta, ka yi nafila raka'a biyu. To sallan nan da za ka yi, ba ka ce Allahu akbar ba? To ka ce Allahu akbar ɗin nan, za ka sunkuyar da kanka ne. Ka sunkuyar da kanka ƙasa. Ai ba yanda za ka kalla sai ƙasa. Ba kaskanci ne wannan ba? Ai yanzu ka je gaban ubanka ba za ka ɗaga kai kana kallon sa haka ba, za ka sunkuyar da kanka ne. Ko in mutum na da daraja a wajenka kana magana da shi, ai ba za ka dinga zura mai ido ba, za ka sunkuyar da kanka ne. To ka zo wajen Allah shi ma ka yi haka da kanka. Ka kaskantan kenan ko? Kanka ya sunkuya, ka dinga kallon wajen da za ka sa sujada, ba shine ba? Sannan daga nan ka ga kaskanci na gaba shine. Sannan a wannan lokacin ghairul maghdubi alaihim waladdallin, dole ka ce amin. Ko kana roƙo ne kai, saboda kai bawa ne, kai roƙa kake, bara kake, ka zo bara ne. Ba kaskancin ba ne? Ai in ka roƙa ai ka kaskanta ai ko? To ka sunkuya wa Allah, ka ce amin, ka kaskanta. Ka sunkuya, ka yi sunkuyar da gadon bayanka, shi ma kaskanci ne, ruku'i ka yi. Sannan ka sake ɗagowa kuma a ruku'in. Sannan duk kaskanci ne, ka mai da kanka ƙasa ka sunkuya. Sannan daga nan wannan lokacin kuma ka tafi ka je sujada, ai duk kaskanci ne. To duk wa'annan wanne ne ka fi kaskanta? Sunkuyawanka ƙasa. Dab da ƙasa ka tafi ƙasa, hannunka, ƙafanka, gwiwanka, goshinka, duk ka sunkuya ka yi ƙasa. To shine har hancinka, ai shine ai sunkuyarwa. To yanzu wannan shine kaskantuwa. To kaskantan nan ta kai makura, kuma kana ambaton Allah a lokacin. To ka fi ganawa da Allah, Allah ya fi jin eh lalle bawa na ya sunkuya ya kaskanta. Shugaban ƙasa sai ya sunkuya, gwamna sai ya sunkuya, waye sai ya sunkuya, duk mai daraja yau ya ajiye darajar Allah, ni yanzu na sunkuya. Ina fata mun fahimta. To shi yasa manzo Allah ya ce to a wannan lokacin tunda ka gama kaskanta wa Allah, to ka dage da addu'a, yanzu Allah zai ji ka. An fahimta? Ka gama nuna ya Allah ban isa ba, na gama zuba ga ni nan kawai ya Allah, kuma ga damuwata. Allah zai amsa maka a lokacin. Yana daga cikin lokacin da ake amsa addu'a a cikin as-sujada. Ina fata mun fahimta. Yawwa. To shi yasa aka ce al-masajid, sai aka kiraye shi masajidanta, wurin yin sujada, ma'ana wajen yin kaskanci. Ina fata an fahimta, wajen ganawa matuƙa gun Allah Maɗaukakin sarki. Me yiwa mun fahimta? To shi yasa ake ce mata almasajid. Kuma shi masallaci malamai suka ce yana daga cikin wurare wanda yake khasa'is na wannan al'umma, wato miza, daraja, bambanci na wannan al'umma, ta yadda dukkan al'umma da suka zo na annabawa a baya baka yadda kai ba a halatta maka kai sallah a ko ina ba sai a ina, sai a masallaci. Amma mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya mun ƙasa ta zamanto masallaci kuma wa tahuran, ta zama mun tsarki in yi taimama da ita. Fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salah falyusalliha. Manzo Allah ya ce duk al'umma na duk inda sallah ya same ka kai sallah. Ko mun karanta a baya cin al-ardu kulluha masjid illa al-maqbara wal hammam. Ƙasa gaba ɗayanta wato masallaci ne, ko ina ne masallaci ne, sai dai makabarta da bayan gida, nan kan wajen najasa ne ko makabarta kuma waje ne wanda za a iya samun shirka, nan ne aka hana ka kawai kai sallah kana fuskantar makabarta. La tusallu ila alquburi wa la tajlisu alaiha, manzo Allah ya faɗa ko kar ku yi sallah kuna fuskantar kabari kuma kar ku zauna akan ta. Sallah dai a cikin makabarta babu shi, ina fata mun fahimta, da kuma bayan gida wajen da yake da najasa. Amma duk inda ka samu masallaci ne a gare ka, ka sunkuya kai sujada kawai ka nemi alƙibla. Ina fata mun fahimta. Amma al'umma baya Tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Isa, shine na ƙarshe, sai kuma Annabi Muhammadu na ƙarshen ƙarshe ko? Ba wanda aka halatta masa yayi sallah sai a masallaci. Amma mu ko ina an halatta mana in dai da mu yi sallah, to mu da mu yi sallar mu a ko ina. Nan ginanniya masallaci ne, kofan can masallaci ne, gidanka masallaci ne, ko ina in dai ƙasa ce to masallaci ne, ya halatta ka yi sallah. An gane? Hakan kuma da na yi bayanin ba yake halatta cewa ai ya halatta kawai ka je ka yi sallah a gida, ai masallaci ne. Eh, to amma Allah ya ce warka'u ma'ar raki'in. An gane? Ya ce kuma wa taqallubaka fi sajidin, ku yi sujada, ka yi sallah, ka yi ruku'i tare da masu ruku'i. Kaga yana gwada jam'i ne ko? Kuma ya ce wa taqallubaka fi sajidin, ba ce mufrad ba. An gane? Sai aka kawo shi dukka a jam'i. To tunda aka kawo shi a cikin jam'i, yana gwada cewa kai sallah da ƴan uwanka cikin sallah, cikin jam'i. Mutum yayi sallah shi kaɗansa yana gwada alama na munafunci ne. An gane? Yawwa, Allah ya mana agaji, Allah ya taimake mu. Masallaci kuma wajen haɗa zumunci ne na al'ummar musulmi. Ina kiɗin da na baka? Wani kiɗi ɗaya? Okay. To Abdurrahman da ya fita, ina kiɗin nan? Ɗauko mu gani. Na'am. Akwai a wajen Ummi Abdulrahim. Babu raɗa ko ɗin. Na'am. Ina dai za mu tashi? An Aisha radiyallahu anha qalat: أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم ببناء المساجد في الدور وأن تنظف وتطيب. رواه أحمد وأبو داود والترمذي وصحح إرساله. نعم, حديثي ne ingantacce, hadisi ne ingantacce. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, qala, take cewa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yayi umurni, bi bina'il masajid, da gina masallatayya, fi duri, a gidaddaji, wa an tutayyab wa an tunazzaf, sannan a tsarkake shi, wa tutayyab, sannan a inganta shi ta hanyar kanshi, shine wa tutayyab. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito da Abu Dawud da kuma Imam Tirmidhi, wa sahaha irsalahu. Imam Tirmidhi ya ce lalle a sahihin magana shine hadisin dai mursal ne, mursal. An gane? To hadisi mursal kuma ɗaya daga cikin nau'i ne hadisi wanda ake ce masa da'ifi. Me wa an fahimta? To amma gaskiyar magana hadisi ce wadda take ingantacce, hadisi ce ingantacce. Ka duba cikin Tawdihul Ahkam zaka ga wannan bayani. Hadisi ce ingantacce, ya inganta. Nan idan kun lura da hadisin mun sake karantawa, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi bina'il masajidi.